Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, kuna ina matan gidan nan? Nace ga breast up. Ina mai son breast ɗinta ya tashi ya tsaya ya koma tamkar na budurwa kuma ba ɓata lokaci. To, kamar yadda dai kuka sani, a da oil ne kawai muke da shi na sharp sharp breast up. Yanzu kuma sai aka haɗa muku da powder. Eh to, Hajiya kisa abin kenan ba wasa. Ina mai so nonon ta ya tashi ya tsaya, sannan ba ta son ɓata lokaci? To, wannan breast up naki ne. Nan da nan yake aikin shi, masha Allah, sannan kuma yana da inganci tare da ƙara lafiya, saboda kayan mu already ina faɗi ina ƙara faɗi, natural ne 100%. Babu wani abin da zaki ji fargaban ya cutar miki da lafiya. Wannan aikin sai breast up, ga ƙara lafiya, ga aiki faka-faka, sannan na gargajiya ne 100%. Kina gani ma dai. Wannan kenan. Don haka karki bari a baki labari. Za ku samu kayanmu a duk inda kuke, za mu tura muku ya je har ƙofar gidajenku insha Allah cikin sauƙi ba tare da hayaniya ba. Sidrehan Beauty ta ku ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 31. Ta fito daga ban ɗakin ya shigo, nan ta zabar ta ce, "Imrana." Sai kuma ta tsaya da tana halin buzu akan kishin tsiya. Ke, ashe baki da hankali? Kika zauna aka aura miki mutum kawai kika biyo shi yawon gadi? Gidan babanki ba mamora, gidan miji ma haka? To wallahi sai kin bar gidan nan. Sako hijabin ki mu tafi. Imrana, mu tafi mu je ina? Koma ina ne? Amma wallahi ba za ki zauna a gurin nan ba. Haka samu zauna babu ci gaba? To ka zauna mana ka sha ruwa ka ci abinci sai mu yi magana. Mama ta yi min aike sa'ad da sau da masu zo. Allah rufe min baki, ina ruwana da wata addu'o'i da can ba su zo ba sai yanzu. Ki ɗauko hijabin ki mu tafi. Daga nan har human right. Na san biyayya kawai kika baba kika aure mutumin nan. Tunda dama ke ba sanin ciwon kanki kika yi ba. Nan dai shiru tana kallon inda Sa'idu yake tsaye. Ya tsare ta da ido. Tsoro take kika Sa'idu yi wani abin da zai tunzara Imran. Dan ta san ko zai kashe shi ba zai yi shiru ba. Imran, na gode da ziyara da kuma soyayyar da kake nuna min. Amma ka yi haƙuri, ina son aure na. Wani irin takaici ya kama Imran ya ce, "Nana, me yasa ki zauna ki a shago? Ɗakin nan me marbarsa da shago? Na san zaman gidan ne ba kya so ba can zaki koma ba. Harkoki sun fara buɗe min, karatu zan mayar da ke. Kyakkyawar rayuwa nake so na ga kin yi." Ta sake kallon buzu da ya zubo mata idanunsa. Imran ya waiwaya ya ga abin da take kallo. Sai ya shigo cikin takunsa na kamala da nutsuwa. Ya sauke takunkumin fuskarsa, ya saka wa Imran murmushi, ya ce, "Kun yi kama sosai, da alamu kuna da alaka sosai." Yi magana yana miƙa wa Imran hannu su gaisa. "Ba zan gaisa da kai ba, ƙanwata za ka saka min. Nasir ya gaya min duk wani abin da ya sani. Ni ban ji na gamsu da wannan auren ba ko kaɗan. Ya za a yi sama ta ka aura miki mutumin da ba ƙabilar mu ba, babu wani dogon bincike. Ni jikina yana bani wani abu, ni ban yarda da auren nan ba gaskiya. Ni ma na fuskanci akwai sharaɗan da ban cika ba aka yi min wannan auren. Amma ko me za a yi min ba zan iya rabuwa da ita ba. Tana ɗauke da ruhina a jikinta. Idan ka raba ni da ita niyya zan yi. Zan kula da ita. Ka daina raina inda Allah ya kaddara zamana da ita, baka san gobe ba." Imran ji yake kamar ya mangare buzan nan ya huta. Haka kurmi ji bai yi masa ba, kuma ya san wannan kyawun ne ruɗin Nana, har take cewa ita ba za ta rabu da shi ba. Ya sake kallon Nana ya ce, "Kin zaɓi zama ko Nana?" Idan ta fal hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri Imran, Allah ne ya haɗa ƙaddarorinmu. Ba kuma zan iya maka bayani ba, amma ina son aure na. Sayyid na buƙata ta a rayuwarsa." Imran ya haɗiye wata irin ƙwallar takaici, ya zura hannu a jakarsa ya ƙirgo kuɗi. Ya tako gaban Nana ya kamo hannunta ya saka mata. Ya ce, "Ga wannan babu yawa. Cikin abin da nake tarawa ne domin na dawo gida na inganta rayuwarki. Dama saboda ke na dawo. Daga nan ko gida ba zan koma ba, zan tafi inda na fito. Kai kuma tunda ta zaɓi zama da kai, idan ka ci amana na baka da mai hudowar rana da faɗuwarta." Ras sai da gabansa ya faɗi. Ya ci maganar Imrana ta yi masa nauyi da yawa. Ya kalli Nasir ya ce, "Mu tafi." Nan da na hawaye ya wanke mata fuska ta ce, "Imrana, ba zaɓarsa ne a kanka ba." Shh, ba sai kin yi min bayani ba ai. Tunda kina farin ciki da aurenki, alhamdulillah. Ya juya zai fita, ta sake cewa, "Ka bani lambar wayarka."
Da zan dinga kiranka a waya. Bai wai bai girgiza kai ya ce, babu buƙata. Daga bayansa yanayin da ya kai hannu fuska sai sanya nan ta gane Imrana kuka yake yi. Sakin kuɗin hannun da ta yi a ƙasa, ta durƙushe a gurin ta fashe da kuka mai tsuma zuciya ita ma. Cikin matsananciyar damuwa ya durƙusa a gabanta, amma ya rasa ta ina zai fara. Gashi ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba. Awanni kaɗan kenan da dawowarsu daga asibiti. Ba ki da lafiya fa, ki daina kuka. Bata saurare shi ba, bata saurare shi ba sai da ta yi mai isarta. Ya zauna kawai ya zuba mata ido. Sai da ta yi ta gama ta yi shiru don kanta, sai dai bata iya ce masa komai ba. Ya bata magungunan ta na dare ta sha. Cikin sanyin jiki ya fara magana. Duk da ban san girman alaƙar da take tsakaninki da wanda ya zo ba, amma alamu sun nuna ɗan uwanki ne da yake son ki sosai. Ba zan iya jure ganin hawayenki ba a dalilina. Idan zuciyarki za ta samu nutsuwar rabuwar mu, shikenan, dan Allah kar ki zauna da ni alhalin zaki cutu. Da an gyara zaman da sannan ta numfasa ta ce, ka yi haƙuri da halin ƙuruciya da muka nuna maka. Da zan bijirewa auren nan da ba zan yarda na tare da kai ba. Da shin ban guji auren ba sai yanzu. Wannan cikin na jikina ne yaya da shi. Duk da na tashi a gaban mahaifina, tun muna yara ƙanana mahaifiyarmu ta bar gidanmu. Babu wani abu da nake kallo na ji daɗi sama da Imrana. Baya son ne kuka, duk da ina da yawan kuka tun ina yarinya. Wasu lokutan har duka na yake yi saboda na daina kuka baya so. Ta faɗa tana murmushi tana share hawayenta. Ta ci gaba da cewa rayuwarmu akwai faɗi tashi da ƙalubale da yawa. Gidan yawa ga rashin uwa. Bayan da ƙarfi sai faɗa a yi ta duka na yana tare mu. Sai ya gama tare mu mu koma gefe ya zane ni yana ce min losara. Yana da zafi, ana ganin bashi da kunya, amma wasu abubuwan akan gaskiya yake. Za ka ji maganganun nawa wani iri, kamar ina yin su ba a mahallinsu ba, amma na sha wahala ne. Ya yi juriya akan abubuwa da dama saboda ni, mutum ne mai taurin kai da kasada. Amma tun da ya zubar da hawaye yau, na san abin da yake ji a zuciyarsa ba ƙarami ba ne ba. Tabbas yana da buri a kaina, yana cewa insha Allah sai mun zama abin alfahari ga ahalinmu. Ban san iya abin da ya yi yunƙurin yi da shirinsa akan rayuwarmu ba, amma abubuwa suka canza. Ka yi haƙuri da abubuwan da muka yi maka Sagir. Kai ma kana da muhimmanci a rayuwata. Kai mana uzuri dan Allah. Ya numfasa ya ce, ba komai, daina kuka. Ni ban sani ba ma ko ina da iyaye ko bani da su. Kana da su ma insha Allah, kuma za ku haɗu cikin aminci da yadda Allah. Allah ya sa. Nan ta ce, me yasa Imran baka jawo shin zuwansa ba? Shi baka hana shi shigowa ba. A jikina na ji mutum ne mai muhimmanci a wurinki, kuma ban ji zuciyata na tafasa da ya shigo ba. Ta gyaɗa kai kawai bata sake magana ba. Sagir ne zaune tare da Shukura, Haidar yana ta wasansa a gefe, ya kwantar da murya ya ce, wurin Allah yaushe zaki koma gida ne? Na gaji da zamani kaɗai wallahi. Ta kwaɓe fuska ta ce, ba na jin daɗin komai ne, don Allah tambayar ka nake sanyi. Ya gyara zaman sai ya ce, ina jinki. Lokacin da aka yi min tiyata an baka ɗan da rai ka gan shi? Dan Allah ki daina wannan maganar. Kina sanar da jininki ya hau, manejin ɗinsa ake yi. Tuni ta fara hawaye ta ce, amma ka san ban gan shi ba, sai hotonsa kawai na gani. Ya ce, to aikin san bana nan aka yi tiyatar, sai da safe na zo. Lokacin an saka jaririn a kwalba, kuma dai kuma menene ya rasu. Dan Allah ki lallaɓa daɗi ki koma, na gaji da zaman nan. Ta jinjina kai ta ce, insha Allah zan yi masa magana. Zan dawo, ka yi haƙuri. Ta lallaɓa shi da kyar suka yi sallama. Ina tafiya ta tafi sashen Alhaji Zailani. Ta tarar da shi suna hira da Momi. Hajiya Amina ta kalle ta, ta ce, a, Hasagir ɗin ya tafi ne? Ta jinjina kai ta nemi guri ta zauna. Alhaji Zailani ya ce, "Yar auta, ya ƙarfin jikin naki? Duk da na ga alhamdulillah jiki yayi kyau, sai dai kira mi da yawa." Ta murmushin da iya labbanta ya tsaya, saboda yadda take jin wata irin tsanan mahaifinta na kama ta. Duk da tana iya ƙoƙarin tabbatarwa kanta mafarki ba gaskiya ba ne ba, amma zuciyarta ta kasa ɗauka. Jiki alhamdulillah, ta yi magana tana mayar da hankalinta kan Hajiya Amina. Momi, wajen Allah lokacin da aka yi min tiyata da aka fito da ni, an baki bebin a hannunki kin gani? Hajiya Amina ta ce, sun zo zan yi miki bayani Shukura, ke kaɗai aka fito da ke, ba a bani jaririn ba. Dr. Sharif ya ce na ɗan jira, jaririn ne ake fama. Ko babu wadatacce iska ko me, oho, maganganun su na likitoci. Na dawo ɗaki gurinki. Ya shigo ya ce min an kai bebin nursery, da safe na je na gan shi. Alhaji Zailani ya gyara murya ya ce, Shukura, duk wani abu da zaki, abin da ya faru ya faru. Ba za ki jayayya da ikon Allah ba. Kamata yake gode wa Allah da ya baki lafiya. In dai da rai da lafiya Allah zai baki wani mai amfani. Yanzu lafiya ki muke buƙata. Wannan damuwa bata dace da ke ba. Ki rasa bebin ki, ni ma ba zan so na rasa tawa bebin ba. Please ki yi tawakkali. Na san kin sha wahala akan cikin nan, amma ki yi haƙuri. Shiru Shukura ta yi, zuciyar ta falwas wasi. Ta ƙara ƙaimi gurin yaƙa mummunan tunanin da yake ta yi mata yawo a zuciya.
Ta hanyar kawar da batun mafarki da ta san ba gaskiya ba ne ba. Duk da mahaifiyarsa ta rasu, amma ba su tashi da zafin maraici ba. Alhaji Zelani ya aiki tukura akan rayuwarsu. Hajiya Amina ma kuma ba ta taɓa yi musu mugunta ba. Ta riƙe su da gaske tamkar ‘'ya'yanta. Saboda haka take ganin tamkar zuciyarta ba ta yi mata adalci ba. Amma fafar take jin ƙiyayyar mahaifin nata a cikin zuciyarta. Ta kuma kasa yadda ɗanta mutuwa ya ta haƙiƙa ba wani abin ne ya faru ba. Kwana biyu na ta samu sauƙin jikinta, jikinta ya ɗanyi ƙwari babu zazzaɓin. Sai dai abinci ne baya ciwuwa da daɗin rai. Ta saka Sayyid a gaba akan lalle sai ta yi wa gashinsa kitso, ta gaji da ganin kan a haka. Yana kwance akan cinyarta, ta saka kibiya tana tsaga gashin nasa. Ta ce, "Sayyid, kishi nake da gashin nan naka, gaskiya aske shi zan yi. Ya za ina matarka a ce kafi na gashi?" Yi dariya ya ci gaba da kallon da yake yi a wayarta. Dai guda biyu ta ce, "To, gyara, a yi na can ɓangaren." Ya girgiza kai ya ce, "Ki ƙyale ni." Ta ce, "A'a, sai an ƙarasa." Fafi ya gyarawa ya ce, "Shi fa kitson da zafi. Dan Allah ka yi haƙuri mu ƙarasa." "Haba shugaba, ba ka ga yadda kitson nan yayi kyau ba." "Yau nawa." Ya dago kansa ya harare ta, ta saka masa murmushi tana limshe masa ido. Ya gyara kwanciyar ta ci gaba da kitse gashin nasu mai matuƙar santsi da laushi. Babu tsammani aka bankaɗo labulen ɗakin, sai da Nana ta razana, a hankali ya ɗaga kai ya kalli ƙofar. Sai ya masa gani a tsaye, kunya ta kama Nana yanayin da ta tarar da su. Shi kansa dogon wando kawai ne a jikinsa. Ya ɗora kansa akan cinyarta tana yi masa kitso. Dama mami ce ta ce na zo na duba ko Yusra ta zo, ba mu ganta ba dama. Amma shi kenan, ta saki labulen a hankali ta ja da baya, saboda inda jikinta ya sanyi. Kamar babu abin da ya faru ya ci gaba da kallon wayarsa. "Ya jikinki ya sanyi, me ya faru?" "Ba komai," ta furta a hankali. Ya juyo sosai ya kalle ta, sai kuma ya fasa maganar da ya niyya. Ya sake gyara kwanciyarsa. Danewa kawai na ta yi, amma sai da ta ji tamkar ta dura wa Siyama ashar. Saboda kawai suna masu gadi, ya ba ta damar ta shigo musu ɗaki babu izini. Danne fushinta ta yi saboda kar ta saka shi damuwa, amma tana ji a ranta wata rana sai ta zage Siyama. Da yamma na ta yi kwalliya cikin doguwar rigar material mai taushi da hula. Ta fesa turare sannan ta ɗora girkin dare, sannan ta kunna turaren wuta a ɗakin. Neman guri ya zauna a ɗakin ya ƙi fita, sai aikin kallon ta kawai yake yi. "Shugaba, ba za ka fita shan shayin ba ne?" Ya dariya ya ce, "Kin yi kyau sosai da sosai, ba zan fita ba." Ta sake cewa, "Ka ga yadda kai kyau da kitson nan kuwa? Zo ka gani." Yayin ƙura ya taso ya zo ya tsaya a gabanta. Ta nuna masa madubi ta ce, "Kalli yadda kai kyau fa." Ya shafa kansa ya ce, "Na zama kamar mace." Ta yi dariya ta ce, "Ka yi min kyau sosai a haka. Dama ni kaɗai dace na ga ka yi kyau." Ya sunkuyo mata kisa a goshinta. Cikin dariya ta ce, "Ni idan kana yi min wannan abin kunya kake bani." Ya ce, "Wanne? Ko wanne?" Ya ƙara tsare ta da ido da sai da ya sanya ta sunkuyar da kanta saboda kunya. "To, matsa na wuce." "A'a, kira na fa kai." Yi magana na haɗa bakinsa da nata. Bayan ya cika ta, ta sunkuyar da kanta tana jin kunya. Jiri jikinta ya fara sanyi, ƙirjinta yana bugawa. Ta kalle shi daga fara a fuskarsa ta kau, ya haɗe rai. A tsorace ta ɗan ja jikinta, tana tunanin me ta yi masa. Tana kallon madubi daga duhu ya gauraye ɗakin, sai iya wannan tsohon ta iya gani a cikin madubin a tsaye. Sai dai a wannan karan ci yake yi da wuta. Tattara nutsuwarta ta yi, ta fara addu'a a cikin zuciyarta, ta wayoyi ta kalle shi, daga fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya miƙo hannunsa zai taɓa ta, ta riƙe hannunsa. Ta yi yunƙurin kallon idonsa amma ta kasa, ta ji tamkar zuciyarta za ta buɗe. "Waye kai?" Ya amsa da mijinki mana. Ta yi murmushi ta ce, "Ba Sayyid ba ne, ai na riga na ganka. Me yasa ka zaɓi musgunawa rayuwata ne? Da ina zargin ko Kaisar ne, amma na fara fahimtar kai daban shi daban. Mece ce manufarka a kaina? Me kake buƙata?" Wata irin dariya ya saki ya ce, "Hakin yi ƙwarin da kika daina razana daga ni na kenan. Haka nake so, fansa zan ɗauka. Yanzu ne lokacin da ya dace in ɗauki fansata. Wani irin laifi na aikata maka da kake ikirarin ɗaukar fansa a kaina?" Ba tare da tsammani bai shaƙe ta, ya ɗaga ta yi jifa da ita. Ta bugu da jikin wardrobe ta faɗi. Ɗakin ya gauraye da matsanancin duhu. Ta riƙe wuyan da tana numfarfashi cikin yanayi mai kama da ɗimuwa da kuma suma. Tare da haka kan ta ji magana daga sama, muryar Sayyid. "Rayuwata, bacci kuma dab da magariba a ƙasa? Ga abincinki ya fara ƙonewa." Dan ta ɗaga kai ta kalle shi suka haɗa ido amma bata ji komai ba. Ta tashi da kyar ta ji mararta ta ƙulle. Ga hannunta ya bugu. Amma ta daure ta kashe gas ɗin ta shiga yin alwala. Abubuwa da dama suka zo zuciyarta, tabbas wannan sabon ƙalubale ne a gare ta. Muddin zai ci gaba da fita daga hayyacinsa yana yi mata haka, to tana tsoron wata rana ya yi mata illa. Haka kurum yake jinsa a cikin farin ciki, sai.
Sai dai lokaci ɗaya ya lura ita ba ta cikin walwala. Suna cin abinci ya ɗan shafa cinyarta. Ta farga ta kalle shi, ya ce, "Ba ya cin abinci, menene?" Ta yi murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau, abincin ne ba na so." Cikin damuwa ya ce, "Na so miki biredi za ki ci ko ƙosa?" "A'a, zan ci wannan ɗin." Da kyar ta tilasta kanta ta ci. Yanayin yadda yake ta binta da ido ya sanya ta san akwai abin da yake so. Sai dai a ɗan tsorace take. Haka ta ci gaba da addu'o'i da neman ɗaukin Ubangiji. Duk da yanzu tana jin nauyinsa, amma ta shirya cikin kayan baccinta na gwanjo da Ummi ta bata, ta shafa turare, sai dai zuciyarta gaba ɗaya a tsinke take. Kwance ta babu jimawa ya zo ya kwanta shi ma. "Rayuwata duk kin rage walwala." Ta ɗan ja numfashi ta ce, "Ɗan kwanakin nan baki ya buɗe, Ubangiji Allah ya ɗorar da lafiya." "Amin Mabi. Ina jin daɗin haka sosai. Saura kuma Ubangiji Allah ya sanya ka tuna waye kai. Hankalina zai fi kwanciya." Ya ɗan yi shiru ya ce, "Ina wannan ƙoƙarin. Ji nake kamar abin ya fi ƙarfi na. Amma ko da nan gaba idan ban tuna waye ne ba, ki nuna wa ɗana su Habu a matsayin dangina. Tunda ku kaɗai na sani." Ya magana murya sana rawa. "Shikenan, mu ba wanda magana." Ya shiru bai kuma magana ba. "Sayid, fushi kai ne?" "A'a, ban yi fushi ba." Ta dinga shafa kansa zuwa bayansa, sai dai daga ƙoƙarin rarrashinsa ya fara ƙoƙarin zarcewa. A hankali ta fara jin wannan ƙamshin turaren yana ratsa ƙofofin hancinta. "Sai ta baka jin wani ƙamshin turare?" "Ina ji a jikinki." "A'a, ji ne ke kamar ba a ɗakin mu muke ba." Ya yi dariya. Ya shiga ta ya ce, "Ba sai kin yi min wayo ba, na ƙyale ki." Ya ɗan ja jikinsa ya koma gefe yana ajiyar zuciya. Ta ɗora hannunta akan nasa ta ce, "Ba wayo zan yi maka ba, ai ka san bana gudun ka. Kar ki damu, ki yi bacci." Ya ɗora kanta a ƙirjinsa yana shafa bayanta. Shukuraji take yi tamkar za ta haukace. Sai kuwa take da sashe daban-daban na ƙwaƙwalwarta domin sama wa kanta nutsuwa. Gari ya yi tsit, amma ita sai kaiwa take yi tana komowa a cikin ɗaki tamkar mai jiran saƙon wani abu. Ta zauna ta haɗa kai da gwiwa ta yi tagumi, ta sake tashi tsaye ta tafi bakin taga, ta tsaya tana kallon waje. Ta ƙudurce a ranta sai ta tuntuɓi Dr. Sharif, ta ji menene ya kashe mata ɗa. Har yanzu ta kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Alhaji Batu kuwa ƙarfin hali kawai yake yi. Ji yake kamar an daddanne rayuwarsa a jikin gaba ɗaya. Babu abin da yake yi masa daɗi, ya daina jin daɗin komai, tamkar ya fasa ihu ko zai ji sanyi a ransa. Ƙarfin hali ya yi gurin sanya Fadila farin ciki, har ya samu ta yi bacci. Tunda ta yi bacci ya raba ta da jikinsa a hankali. Ya tashi zaune ya rabka tagumi, ya dinga jin tamkar ana buga masa abu mai nauyi a kansa. Ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya yi alwala ya zo ya tayar da sallah, amma tunani da waswasi ya mamaye shi, ya kasa nutsuwa a cikin sallah. Ya dinga sallamewa yana sake tayarwa, har ya gaji ya nemi guri ya zauna. Tunani yadda kayansa za su iso a sallama mutane ya ƙara mamaye kansa. Ya rasa bakin zaren matsalar baki ɗaya, haka ya zauna har aka yi kiran sallah asuba. Tari ne sarƙi Nana ta tashi ta ji kamar wanda ta ƙware tana numfashi sama-sama. Ta shafa ta ji Sayyid baya gurin. Ta ji an kama hannunta an bata kofi. Ta karɓa ta shanye ruwan. Ta ajiye kofin saboda wani irin nauyin bacci ya yi awon gaba da ita. Kaisar ta gani a tsaye yana kallonta, jikinsa duk a ƙone. Bai yi mata magana ba. Idan iwanta ya zuba mata wani abu mai kama da hayaƙi a cikin bakinta. A take ta ji cikinta ya hautsina, mararta ta ƙulle. Ta kalle shi a razana ta ce, "Kaisar, me kai min?" "Cikin jikinki ba shi da amfani, dole ya bar jikinki." "Saboda me? Ina ruwanka da cikina?" "Saboda ba zan ƙarar da rayuwata a matsayin bawa ga zuri'arku ba, kina wahalar da ni." Kafin dai magana ta ji kamar ana fusgar naman cikin mararta. Ta yunkura ta tashi a gigice. "Subhanallah, Sayyid, Sayyid," ta kira sunansa a wahale. Daga ban ɗaki ya fito a tsorace ya nufo ta. Ta miƙa masa hannu ya riƙe ta. "Kai ni ban ɗaki," ta faɗa tana rantse idanunta. Ya kama ta ta miƙe, jini ya fara biyo ƙafafunta. Ya kai ta ban ɗaki. Suna shiga ta durƙusa akan gwiwoyinta, ta saka hannu ɗaya ta rirriƙe ƙafarsa, tana girgiza kanta cikin matsanancin ciwo. Da ta ja numfashi da ƙarfi sai ta ji jinin yana zuba da yawa. Ya rasa yadda zai yi, ga baki ya rufe ya kasa magana. Can ta wani irin nishi ta ƙara rirriƙe ƙafarsa da ƙarfi, sai ga gudan jini ya faɗo. A hankali ta dinga samun relief, ta jinginar da kanta a jikin ƙafarsa, ta kasa motsi. Jinin da ƙarnin jinin ya ishe ta ya sanya ta motsa a hankali, ta yunƙura ya kama ta ta tashi tsaye. "Ka canza kaya ka yi sallah, bar na wanke jikina." Ya motsa baki amma magana ta gagara. Ya dage yana ƙoƙarin yi amma gumi ya fara tsatsafo masa. Ya lafa min, ke sallah kar ka makara, zan wanke jinin.
Da kire fita ya rufe ban ɗakin. Ta wanke jikinta, duk da tana jin sauran ciwon kaɗan kaɗan. Ta fito yana sallah, ta ɗaura zani. Kan ya idar ta goge gurin da ta ɓata. Ya idar ya ƙaraso gefen katifar da ta zauna, idanunta har sun faɗa saboda wahala. Ya zauna ya saka ta a gaba. Ga magana amma babu ya gagara. Ta kwanta akan cinyarta. Ga ciwon buguwar jiya, ga rashin lafiya da bata gama warkewa ba, ga kuma wannan matsalar da ta tashi da ita. A hankali yake shafa jikinta yana ɗan matsa mata. Ta ji daɗin hakan sosai da sosai. Wajen ƙarfe 7 ta kira Ummi. Ummi ta ɗaga ta ce, "Lafiya kira da sassafe?" Kira na kuɗi na ba su da yawa. Ummi ta kira ta ta ce, "Lafiya na ji muryarki a haka?" "Ba na jin daɗi ne Ummi, dan Allah tambaye ki zan yi. Idan mutum yana da ciki yana period ne?" "Wani irin period kuma? Dama ciki ne da ke? Haba, ni ba ce ranar da kika zo na ga alama wallahi. Me ya faru?" "An ce akwai, kuma yau na tashi da ciwon mara ina zubar da jini." "Kai, subhanallah. Bar na sallami yara ga nan zuwa gidan naki." Duk da jikinta babu ƙwari ta tashi ta saka kaya, ta kunna turaren wuta. Saboda hancinta bata daina jin ƙarnin jinin nan ba. Wajen 9:30 sai ga Ummi. Ummi ta gaishe shi. Ya ɗaga mata hannu tare da sanar da kansa. Ranar farko da Ummi ta gan shi babu rawani, ya sha kitso a kansa. Jilar ta sauka a kafaɗarsa. Ta ƙarasa inda Nana take cikin kulawa ta ce, "Sannu Nana, ya jikin?" "Alhamdulillah, gaskiya ki zo mu je a yi scanning, mu tafi asibiti." Nana ta girgiza kai ta ce, "A'a ba sai mun je ba. Ni ba na son mu je a yi ta huda ni. Tunanin lafiyar ki ba tafi komai ba? Tashi mu je." Nana ta kalle shi inda ya tsare sa da ido, ta ce, "Sayyid, za ta raka ni asibiti. Ka zauna kasa zo yau ma a neme ka baka nan, ya zama abin magana." Ta kalli fuskarsa ta ce, "Na gane, ba sai ka yi magana ba." Ya tashi ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauko kuɗi ya miƙa wa Nana. "Ka bari da kuɗi a gurina wanda Imrana ya bani." Tsuke fuska ya, dole ta saka hannu ta karɓa. Ya ɗauki mayafin yin rawaninsa ya yafa a kansa, ya biyo su har bakin gate yana kallon Nana. Ta ɗaga masa hannu tare da yin murmushi, shi ma ya ɗaga mata. Suna fita Ummi ta dasa mita, ta ce, "Jaraba. Wannan kallon da yake miki sai da na ji kamar da ban masa na tafiya ta." Nana sai ka ce auren soyayya, bawan Allah da arke ce yake. Kuma dan Allah yana magana? Anya na taɓa jin maganar sama kuwa? Nana ta yi murmushi ta ce, "Yana yi mana." To ai ban taɓa ji yayi ba. Kai, tabarkalla Nana. Allah ya baki kyakkyawan miji. Sai ki ta kafa kafa saboda ‘yan mata. Ko da yake, inda yake inda ma wace ce za ta ce tana so. Nana ta yi murmushi. Ummi ta sake cewa, "Na ji daɗin ganin yadda ya nuna damuwarsa a kanki. Ubangiji Allah ya sanya ya dore." Nana idan hankalin mace a kwance yake a gidan mijinta, komai mai sauƙi ne. Da haka suka ƙarasa asibiti, suna zuwa aka tura su scanning. Da suka yi sau kuma aka tabbatar da cikin ya fita, aka ba wa Nana magunguna suka dawo gida. Yana ganin dawowarsa ya tashi, Nana ta yi masa murmushi suka wuce ɗaki. Nana ta ce wa Ummi, "Kar ki gaya masa, zan gaya masa da kaina." Ummi ta ce, "To, shikenan." Ta wanke wa Nana kayan da ta ɓata, ta ƙara gyara mata ɗakin, ta yi mata girki. Duk yana waje ya kasa shigowa. Sai da Ummi ta gama ta yi wa Nana sallama, ta fito ta tafi, sannan ya taso. Da kire iya cewa na gode, shi ma sai da ya ji tamkar numfashinsa zai ɗauke. Ummi ta ce, "Ba komai, Allah ya ƙara lafiya." Ya shiga ɗakin da sauri, ya tarar da Nana a zaune a gefen katifa. Ya zauna a kusa da ita ya kamo hannunta tare da tsare ta da ido. Yana jiran ta yi magana. Ta numfasa ta ce, "Sayyid, bari na yi." Yanayin fuskar sa ya sanya ta fahimci bai gane me take nufi ba. Cikin babu ya fita, jinin da na zubar cikin ne ya zube. Jiti tamka hannunsa da take riƙe da shi ya yi mata shokin saboda wani irin zarar da ta ji. A take fuskarsa ta yi jawur. Ya ji tafukan hannayensa sun ɗauki zafi. Jijiyoyin kansa sun mimmiƙe. Ya ci gaba da motsa bakinsa zai yi magana, amma ya kasa. "Sayyid lafiya kuwa? Ko wani laifin ne maka?" Ya dinga murza tafukan hannayenta da ƙarfi yana sauke numfashi. "Sayyid menene?" Bai yi magana ba. Jin ya kasa magana ya sanya ya saki hannunta. Ya nemi guri ya kwanta yana haƙi sama-sama. Abin da sai ya ɗaure wa Nana kai. To menene ma'ana hakan? Me ya sanya shi canzawa haka lokaci guda? Ta waiwaya ta kalle shi, ta ga ya limshe idanunsa. Ta ɗan matsa kusa da shi ta taɓa jikinsa. Ta ji ya fara ɗaukar wannan zafin. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni ya fara wannan jijjigar, jikinsa yana kakkafewa. Kawai ta zuba sarauta Allah ido, tare da rashin sanin cikakken abin yi. Ganin abin ba na ƙara ba ne ya sanya na neman ƙurawa da kyar, jikinta babu ƙwari, ga sanyi tana ji. Ta ɗauki hularta ta zubo ruwa a kwano, ta zo ta ajiye a gefensa. Ta zauna da niyyar ta karanta abin da ya sauka Alƙur'ani ta busa a ruwan ta shafa masa.
Amma ta ji komai ya ɗauke daga kanta. Ta kaɗa ta raya amma ta kasa tuno komai. Ta janyo wayar ta fara lalaban falda karatun Alƙur'ani, amma wayar ta fara haske tana ɗaukewa tamkar ta ci sikirin. Abin da bata taɓa yi ba sai yau. Ta ajiye wayar, jikinta yana rawa, ta rasa abin yi. Gashi yana kwance sai tsuma yake yi. Tashi ta nufi wardrobe, ta buɗe ta watso kayan ta ƙasa. Jakar gurin sarkin baka ce ta faɗo daga cikin kayan. Nan ta durƙusa ta ɗauka, ta nufi gurin da yake kwance, ta ɗora masa a ƙirjinsa. Kamar ta ɗora masa wuta haka ya zabura, ya juya a hankali ya gyara kwanciyarsa, ya daina wannan tsumai ya hau bacci. Ta saka hannu ta ɗauki jakar tana ƙare mata kallo. San bata ga wani abu na musamman a tattare da jakar ba. Ta ajiye ta kwanta a gefe, tana jin yadda jikinta yake yi mata ciwo. Bayan wani ɗan lokaci ya juyi a hankali, ya kalli agogon ɗakin, ya kalle ta. Ya yunƙura ya tashi. Ya yi alwala ya yi sallar la'asar, ya zauna a kan sallah ya yi shiru. Fuskarsa na bayyanar da damuwa. Na ta tashi daga gurin da take, ta ja ta zauna sosai ta gyara zamanta. Ta ce, "Sagir, na kasa fahimta abin da yake faruwa. Ban sani ba ko na yi wani abin da ya ɓata maka rai." Ya sunkuyar da kai ya yi shiru na wani ɗan lokaci, ba tare ta yi tsammani ba ya yi magana. "Duk da na yi ƙoƙarin ɓoye matsanancin farin cikin da na shiga, da na ji za ki haihu. Na kasa ɓoye damuwar da na shiga da na ji na rasa abin da yake cikin ki. Ban san dalili ba, kawai na ji ina matsanancin san abin da ban taɓa gani ba. Kuma yanzu na rasa shi ba tare da na yi tsammanin hakan ba." Jiki a sanye na ta ce, "Sagir, idan kai ka ce haka ni na ce me?" Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Ba za ki gane ba." Ya tashi na ɗara sa ya fice daga ɗakin. Na ta gaji da kwanciyar, da yin ƙura ta fara mayar da kayan wardrobe ɗin da ta watso, ta ɗaga labulen windo don iska ta ƙara wadatar ɗakin. Kawai ta hango Siyama ta fito sanye da doguwar riga da ɗan ƙaramin mayafi. Wani hannun da ko gama warkewa ba ta yi ba. Sai dai na ta ga Sagir take tunkara. Ganin tana tunkaro shi ya sanya ya sunkuyar da kansa daga kallon gurin da take tahowa. Sai dai tana ƙarasowa inda yake, ta tsaya tare da yin murmushi ta ce, "Sannu da ƙoƙari." Ya jinjina mata kai ba tare da ya kalli inda take ba. Dan Allah magana nake son mi. Ya ɗaga kai ya kalle ta cikin mamaki. Ta sunkuyar da kanta ta yi murmushi. Ta ce, "Dan Allah abubuwan da suka faru na rashin kyautatawa da ne maka, nake son ka yafe min, na san na yi kuskure, ka yi haƙuri." Ya ɗaga idanuwansa ya kalle ta, ya mayar da kansa ya sunkuyar. "Ka yi magana mana," ta yi magana cikin iyayi. Jinjina kai yana ƙara kawar da kansa gefe, ta sake cewa, "To ai ba zan gane ba idan ka haƙura, ka yi magana." Ya wuce. Ta saki murmushi ta ce, "Na gode sosai." Ta juya ta koma cikin gidan tana murmushi. Tabbas buzun nan irin mutanen da idan ka ɗora kana relationship da su za a ga ka haye, ya haɗa ta kowane ɓangare. Ta yi magana a zuciyarta. Alhamdulillah. To fa, Siyama kuma da me ta zo kenan? Wannan shine ake cewa yaro bai san wuta ba sai ya taka. Amma dai ma ji magani. Mu kasance da ku a jibi Asabar da yadda Allah inda zan kamo kashi na 32. Kada ku manta dai, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Limamin tsakar gida.